Idan har za a yi zaɓe na gaskiya, to babu shakka ni ne zan lashe zaɓen shekara ta 2027, in ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekara ta 2023. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya da ɓangaren NNPP mai littafi, ya ce jam'iyyarsa za ta kayar da jam'iyya mai mulkin Najeriya APC da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP da sauran jam'iyyu a ƙasar idan lokacin zaɓen na shekara ta 2027 ya zo. Kwankwaso, wanda ke jawabi a wurin taron shugabannin jam'iyyar da ya gudana a Abuja, ya yi nuni da cewa 'yan Najeriya ba su jin daɗin salon mulkin da ake yi a yanzu, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Ya ce 'yan Najeriya na sane da matsalolin da PDP ke fuskanta da kuma halin da salon mulkin jam'iyyar APC ya jefa su, a saboda haka ya yaba wa goyon bayan da 'yan ƙasar suka bashi a zaɓen shekara ta 2023, inda ya ba su tabbacin cewa a shekara ta 2027 shi ne zai zama shugaban Najeriya. Da yake magana game da tsagewar jam'iyyar ta NNPP gida biyu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dage cewa kanun 'ya'yan jam'iyyar a haɗe suke. Kwankwaso ya ce ɓangaren mai kayan marmari da kansu sun san cewa wasa kawai suke yi, saboda yanzu babu wanda ke aiki da tambarin jam'iyyar na kayan marmari. A cewarsa, har ma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC tana amfani da NNPP mai littafi ne. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.